Sharif, littafi na 32. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 32. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ta sigan da momin ta tambaye ta, shi yasa cikin sauƙi ta sanar musu da cewa Sharif shine ya mata wannan ciki da ke tare da ita. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, Ummu Dahira ita ce ta kasance marubuciyar labarin, wanda ni Sadiq Namiji wanda kasance makarancin labarin Sharif Sexy Boy a wurin muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ni da ku tare. To, sarauniyar tsokanar Perfect Writer Association da ke dandali na social media ita ce ta rubuta labarin. To, yanzu mu tafi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Tun da Sharif ya rufe kansa a daren jiya, ko fitowa ya ƙi yayi, kwana ya a cikin wani irin yanayi da ba zai taɓa iya misalta shi ba. Jin mummunan labarin nan ya ruguza masa dukkanin farin cikinsa, wani irin ɓacin rai tare da tsanar Maryamu ya ƙara tasiri a cikin ransa, musamman in ya tuna saboda ita karon farko mominsa ta ɗaga hannuwa ta mare shi. Duk in ya tuna sai ya saka hannuwansa a saman kuncinsa ya riƙe wurin, yana jin zuciyarsa tamkar za ta fashe don baƙin ciki. Tsananin tafarfasa take mishi kamar ma ya haukace don mugun baƙin ciki da zafin zuciyar da ke tare da shi. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir har ma da hawayensa saboda ya kasa jure kunci da takaici da yake ji. Ta yaya za a ce wannan ƙasƙantacciyar da yake ganin ta tamkar 'yar aikin gidansu ita ce za ta zama matarsa? Shikenan ta rusa farin cikinsa da jin daɗin rayuwarsa, ta zo ta wargaza masa dukkanin wani burin nasa na rayuwarsa. Tabbas ba zai taɓa yafe mata ba, kuma ko me za a yi ba zai taɓa amincewa da ita a matsayin matarsa ba. Ba zai taɓa yadda ba. Ƙarshe kwanciya yayi a ƙasan kafet ɗin yana jin duk bugun ƙofa da dadinsa yake, but ya ƙi buɗe. Duk idan ya tuna maganar ma hawaye ne ke malala a cikin kuncinsa, yana jin zuciyarsa na ƙara tafarfasa kamar ma ya fito ya kama yarinyar yi mata shegen duka. Me yasa ma ta shiga rayuwarsa? Baya buƙatar ta kwata-kwata, kuma duk yadda za a yi sai dai ya fitar da ita a gidan nan. Babu wanda zai yi mishi iyaka da abar ƙaunarsa a gidan nan. Yana ƙaunar matarsa, yana ƙaunar abar ƙaunarsa, yana ƙaunar bebinsa, dole za ta kasance matarsa a cikin rayuwarsa. A haka ya kwana a hankali, a haka ya kwana a wannan hali da ya sanya mishi matsananciyar ciwon kai, har wani irin zazzaɓi yake ji a jikinsa, ko runtsawa ma ya kasa yi tsaban tunani da zulumin abun da zai biyo baya. Yana ganin ko ta halin ƙaƙa ba zai taɓa iya yi ma iyayensa biyayya ba. In har ma sai ya zauna da yarinyar nan, bata isa ma ta kai masa matsayin, bata isa ma yarinyar nan ta zauna a matsayin matarsa ba, tabbas bata kai ma matsayin ba. Kuma idan har aka dage ya zauna da ita, to haƙiƙa sai ya gasa mata aya hannu, sai ta gummace ba a haife ta a rayuwarta ba. Lallai zai nuna mata wane ne Sharif, da kalan abun da zai iya aikata mata duk zai gwada mata. Kafin safe duk ya biya gama ficewa a hayyacinsa, idanuwan nan nasa sun yi kumbura, sun yi suntum suntum, sun yi ja, babu ko digon walwala a tare da shi, yadda ka san ma an yi mishi bushara da mummunan abu. A haka ya tashi ya yi sallah a ɗakin, ya sake zama yana sake-sake da abun da zai aiwatar a wajen. Ya ce yarinyar Hasina ce farin cikinsa, ita ce yake buƙata ta shiga a cikin rayuwarsa, ita kaɗai yake da burin ya aura, ita ce macen da yake jin zai iya aure ya samu farin ciki a cikin rayuwarsa. Duk yadda ya shiga tsakaninsu, duk wanda ya shiga tsakaninsu kuma ma sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen ganin bayansa. Don haka dole ne ya nuna wa yarinyar na iyakanta tunda ta zo ta shiga tsakaninsa da Hasinarsa. Sai ya gwada mata cewar ita ɗin ƙaramar 'yar iska ce, ita ɗin ƙaramar mara kunya ce da za ta shigo cikin rayuwarsu domin ta raba su. Ko da ya ji muryar Momi daga baya, ita ma ta zo tana dukan ƙofar nashi da kiran sunan shi, but ya ƙi ya buɗe, sai ma kwanciya da ya rufe idanuwansa yana jin tamkar zai mutu don kunci da ɓacin ran da ke tare da shi. Sai daga baya ne ma ya kuma kunna wayansa saboda ya san dole Hasina za ta neme shi. Ilai kuwa sai ga shigar message tana faɗa mishi by 10 za ta tafi airport, in ya kunna waya ya kira ta. Bai tsaya kiranta ba, sai ya tashi ya wanka, ya shirya cikin ƙananan kaya da suka yi masa kyau ainu. Duk da babu fara'a tare da shi, ya haɗe fuska sosai yanzu, idanuwansa sun kumbura kuma ma ba su washe sosai ba. Kana kallon sa ka san akwai abun da ke damunsa. Fita ya yi ta ƙofan baya ya shiga motarsa zuwa gidan su Hasina. Ko da ya je bai shiga ba, sai ya tsaya a waje. Sai da ya kira ta ya sanar mata yana waje. Bayan kamar mintuna 10 sai ga ta ta fito ita kaɗai da bag ɗinta. Ta cekare cikin ƙananuwan kaya, riga da wando, sai ta yafe mayafi a kanta sosai ta yi kyau, sai tauna cingam take yi yadda ma ka san karuwa.
Fuskar nan tata ta sha makeup kamar za ta je gasar kyau. Kallon fuskar ta kawai da Sharif ya yi sai da ya ji sanyi a ransa, ya ji wani farin ciki ya ratsa zuciyarsa har ɓargon jikin shi. Wani kansa yake jin tana masa wata zuyi daɗin sanyi. A hankali kuma ɓacin ran da ke tare da shi ɗin nan ya soma raguwa, ya koma zamawa ɗan ƙanƙani. Haba, ta ya ma zai iya barin mace kamar Hasina ya aure bagidajiyar yarinya rainon ƙauye? Impossible, hakan ba zai taɓa faruwa a rayuwarsa ba, ko ta halin ƙaƙa sai ya yakice yarinyan a jikinsa. Hasina ita ce zaɓinsa, ita ce zaɓin zuciyarsa, ita ce farin cikin rayuwarsa, ita ce yake ƙauna, ita ce yake fatan ya aura, ita ce komai nashi. Ta rasa ma rasa ta tamkar ya rasa farin ciki ne na har abada, kuma zai yaƙi duk wanda ya shiga domin ya hana shi mu'amala da ita, kuma zai yaƙi a kanta domin ƙwato farin cikinsa. Ita kanta Hasina ta yi mamakin ganin yadda mood ɗinsa ya sauya a lokaci guda, saboda tunda take da shi bai taɓa zuwar mata a haka ba. Ta san wane ne Sharif, ta san yadda yake matuƙar ƙaunarta, dole akwai wani abun da ke damunsa. Duk da ya ki faɗa mata duk iya tambayoyin da take mishi. Sai ma jeho mata nashi tambayar da ya yi akan sanar da abbansu aurensu. Tabbas ta yi wa abbanta maganar aure, amma shi ya ce ba buƙatar haka, baya buƙatar haka gaskiya. Ta lallaɓa shi ta bar zancen domin dai ba yanzu ba zai mata aure, sai ta dawo daga makaranta. Ita ta gama iya abin da ta ga za ta iya yi akan aure, ko kuma ma in ya yarda ya turo iyayensa a yi maganar auren a saka rana, after ta gama karatunta sai a aure, amma magana a ɗaura aure da tana karatu kan bai taso ba. Wannan bayanin da ta sanar mishi shi ya ƙara dagula zuciyar Sharif, babu wasa a cikin lamarin, sai ya kira sunanta ya ce, "Hasina, ba buƙatar ki ci gaba da ɓata min lokaci, raina yana ɓaci. Kin ga saboda ke wata gagarumar matsala tana shirin kunno min kai a cikin rayuwata. Idan ban samu tabbacin auren mu a yanzu ba, komai zai iya faruwa. Hasina, wannan lokacin babu wasa a cikin lamarina. Ki shawo kan mahaifinki yayi mana aure kamar yadda na ce miki, ko kuma zan rabu da ke na har abada." Yadda ya tsare ta da ido yana faɗa mata magana, tabbas ta hango tsantsan gaskiyarsa, kuma hakan ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba, har ma ta kasa magana, ta bi shi da ido tana ɓarin baki. Bakinta sai rawa yake yi. Shi kuma fuskarsa a ɗaure yake kallon ta. Shi kuma fuskar a ɗaure yake kallon ta, duk ba wai har zuciyarsa yake a zancen ba. Ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba, amma dole zai nuna mata da gaske yake domin ta ɗauki maganar da muhimmanci, kuma tabbas ta ɗauka. Ta ruɗe matuƙa da jin kalamansa wanda ba ta taɓa tunanin haka ba. Ba ta jin ita kanta za ta iya rayuwa babu shi a tare da ita. Already ya zame mata jinin jikinta. Rasa shi tamkar rasa rayuwarta ne. Tana matuƙar ƙaunar Sharif har a cikin zuciyarta, kuma ba za ta so a ce ta rasa shi ba, bare har ta ga wata mace ta raɓe shi, ballantana ta ga wata mace tare da shi ba ita ba, never, sai inda ƙarfinta ya ƙare. Kuka ta saka mishi lokacin da ya tayar da mota yana ƙoƙarin tafiya. Duk da yana jin kukan nata har a cikin ransa, amma bai tsaya ba, bai kula ta ba, sai dai kan ya sassauta murya saboda ba zai iya ci gaba da juran kukanta ba tare da rarrashinta. Hakan ne yasa ya kira sunanta yana furta, "Hasina, ki yi shiru haka nan, ba zan iya jure kukanki ba. Yana taɓa min zuciya. Ta yaya zan yi shiru bayan ka soma furta min zaka iya rabuwa da ni? Ta yaya kake tunanin cewa zan iya yin shiru bayan ka riga da ka nuna cewa zaka iya rabuwa da ni? Hakan yana nufin kenan zaka iya rayuwa babu ni? Ni ba zan iya rayuwa babu kai ba." Ta yi masa magana tana kallon sa, hawaye na ci gaba da ɗigar mata. "Yanzu ashe har ma ka soma tunanin haka a ranka zaka iya? Me na yi maka da zafi har haka wanda zaka iya aikata haka har ka furta min wannan kalmar ta so cikin dodon kunne na, Sharif?" Dan kallon ta ya kawar da kai, sai ya ci gaba da tuƙin nashi, murya a sanye ce, "Abin da yasa na furta miki haka saboda ki san halin da nake ciki ne, sweetheart. Na ga kamar kina wasa ne, baki ɗauki maganar da serious ba. Ina cikin tashin hankalin da ba zan iya misalta miki shi ba. A halin da nake ciki zan iya rasa ki gaba ɗaya cikin rayuwata, sweetheart. Idan ma baki taimake ni ba, komai zai iya faruwa. Kin fi son mu mu rasa juna ko?" Ya ƙare magana yana tsare ta da ido. Girgiza masa kai ta yi tare da furta, "But why can't you tell me the problems?" Wannan ba hujja ba ce, tunda har ma za ka iya furta min za mu rabu kenan. Kenan baka so na a yanzu ko? A nan gaba ma za ka iya rabuwa da ni bayan ma ka san ma ba laifina ba ne. Bayan ka san cewa ba ni ne na zama silan hakan ba.
Ganin yadda ta ɗauki maganar da zafi tana ci gaba da kukan nata, sai ya tsayar da mota ya soma rarrashinta yana jawo ta jikinsa. Daga ƙarshe sai ya zura bakinsa a cikin nata yana mata wani irin zuƙa cikin salo kamar ma zai cinye ta. Dama abun da yake buƙata kenan. Nan da nan ya soma romance ɗinta cike da wani irin shauƙi da tsananin sha'awarta. Ya ma kasa control ɗin kansa, haka yake ta sarrafa ta. Tuni ya ɗaura ta a cikin jikinsa, sai ma matsa mata boobs ɗinta yake yana mata salonsa mai fitar da mutum a cikin yanayi wanda ma za mu iya cewa fita a cikin hayyaci. Hasina kwata-kwata ba ta jin daɗin abun da yake mata, kawai dai biye masa take, idanuwan ta rufe tana jan numfashin wahala. Ranta babu daɗi, sai da ta ga yana son wuce gona da iri kuma za ta iya missing flight ɗinta sannan ta dakatar da shi da ƙyar. Idanuwansa sun ciko sun yi jajir, sai fitar da numfashi yake, yana jin kamar ma ya haɗe ta don so da sha'awarta. Ya ma kasa magana sai tayar da mota da yayi ya ja suka tafi. Babu mai magana a cikinsu sai da ma suka yi nisa. Daga baya Hasina take ƙara bashi haƙuri tare da furta masa za ta shawo kan abbanta ya amince su yi aure. Sai lokacin ya ji sanyi a ransa, sai ya kama hannuwanta ya damƙe sosai yana sakar mata kallon soyayya. "I love you, I love you, sweetheart. Ina son ki matuƙa, ki san da sani ke ce farin ciki na, already na riga da na baki kaina, ki kula min da zuciyata amana. Ni taki ce har abada, ki saka a ranki duk wata mace bayan ki take, bayan ki za ta biyo, ina son ki, ina ƙaunar ki." Haka ya dinga zuba mata sambatu har suka isa can, sai da ya sake luguguya ta yayi mata kissing kamar ma zai haɗe ta before ma ya ƙyale ta ma suka yi sallama. Har sai da ma ya ga ta shiga flight sannan jirgin ya tashi, sannan ya shiga mota ya tafi. Gaba ɗaya ɓacin ransa da ƙuncinsa ya nema ya rasa, zuciyarsa ta yi sanyi sai wani irin kewa da ke shigansa. Ji yake kamar ma ya bi ta, a haka yake ji, don baya son ya koma gida ya haɗu da matsalar nan kuma daga ƙarshe ya ɓata masa dan farin cikin da ya samu. Sai ya juya kan mota zuwa kamfani, duk da bai koma ba tun bayan yi masa operation, bai koma bakin aiki ba. Dama gobe yake saka ran komawa wurin aiki ɗin. To, yanzu dai ya samu daman da zai je kamfani. Wannan kenan. Amsar da Maryamu ta bayar ya saka su Momi cikin tsananin mamaki da al'ajabi. Sharif shine ya mata ciki, amma ya ƙi nuna irin wannan tuburbuncin yake ta yin abubuwa haka, har ma yana iya fiffiga yana musu tsaurin ido akan baya son ta. Lallai wannan yaro rashin kunyan nashi ma ya wuce tunaninsu. Har ma ya iya zagayawa ya lallaɓa yarinya 'yar ƙarama yana abun nan nata, amma a gaban idanuwansu yana musu pretending don shi mara kunya ne ko? Lallai sai sun shaƙa da yawa. Barin mamomi da ta ɗauki abun ba da wasa ba, tana da zafi sosai fiye ma da Daddy, kuma da ta sha alwashin sai ta ci mutuncin Sharif ɗin in har ma ta so ta koma gida. Sai ta nuna mishi shi cewa shi ɗin ƙaramin ɗan iska ne. Da ita yake zancen. Ƙofa kawai ta yi, bata sake yi wa Maryamu magana ba, sai ma bayan Daddy ya fita ta saka ta yi wanka ta kimtsa jikinta. Likita bai daɗe ba ya zo ya ba su sallama tunda jikin nata da sauƙi. Sai da masu kada kayansu suka wuce gida tare da Daddy da ya dawo ɗaukar su. Sin Sadiq yana school, da safe ya zo duba Maryamu ɗin ya wuce. Ko da suka koma gida, magani momin ta ba ta sha bayan ta ci abinci, ta ce mata ta je ɗaki ta kwanta ta huta domin ana buƙatan ta huta. Bayan ta tafi suka zauna a falo suna tunanin matakin da ya kamata su ɗauka a halin da ake ciki. Yanzu Alhaji, ya kake ganin za a yi da Sharif? Bari in kira shi a waya. Ya saka hannu ya ciro waya daga aljihunsa yana lalubo namban Sharif. Ringing ta yi, but ma bai ɗaga ba har ta tsinke. Momi kuma sai faɗa faɗa sai kaɗa ƙafa kawai take tana faɗa kamar ma za ta ƙwace waya don takaici. Sosai ta yi fushi da Sharif ɗin don wallahi sai ta nuna mishi kuskuren shi. Bai taɓa ganin ɓacin ranta ba, a wannan karon zai gani in har ma ba zai bi abin da suke so ba. Ba a fi yaron da zai gagare su ba. Sharif har nawa yake da zai riƙa juya su? Miƙewa ta ta bar wurin ta shiga kicin domin nema musu abin da za su ci. Tana ɗan kaye kayanta tana can tana jin kamar ma daɗin ma ya gama wayan. Tana jin daɗin ya gama waya sai ta soma tambayansa, ya ɗauki wayan? Ya ɗauka. Na ba shi umarnin zuwa yanzu yanzu ya zo. Gwara haka dai, domin gani nake Sharif yana son ya gagare mu. Don Allah Alhaji, kar ka yi mishi da sauƙi. Ni fa ba zan taɓa barin Sharif ya auri wannan yarinya da ko da ganinta ka san bata da tarbiyya. Har yaushe ya wayon da za mu nuna masa abun da ya dace da shi, amma ya ƙetare mana. Ruɗin duniya ya soma rufe masa ido ko? Irin waɗannan matan kawai yake iya hangowa yana ganin su ne daidai da shi ko? Saboda ya raina Maryam tunda ita ta taso a ƙauye ko? Ya san ma me za ta zama a nan gaba ne? Amma don shi munafuki ne har da ma zagayawa ya neme ta. Wannan abun da me ya kama? To da a ce ba matarsa bace ba, ya kenan Alhaji? Wallahi raina ya ɓaci matuƙa, kuma zai zo ya same ni sai na ci masa mutunci.
Ko kunya ma bai da shi. Duk da haka Dija, mu bi komai a sannu don Allah. Har yanzu Sharif yaro ne. Kin san yaran zamani kuma ba ka haife su ne ba ka haifi halinsu ba. Tunda har Sharif yana da wacce yake so, zai yi wuya ya ɗauki Maryam a matsayin matarsa har ya yi mata biyayya. Har ya yi mana biyayya akan haka. Tun farko ba mu yi wannan tunanin ba. Da Hanin ma za mu aura wa, tunda shi ya fi shi sauƙin kai. Rai a ɓace Mummy ta ce, dole mana ya fi shi sauƙin kai tunda dai ya fi shi tunani da hankali. Kuma in har wannan yarinyar ce, ai gwara ma babu ita. Don wallahi ba zai aure ta ba ko ma me zai yi. Mu muka haifi Sharif, ba shine ya zauna ya haife mu ba. Ta yaya kuma zai ce abin da yake so shine zai yi? Maryam dole ya zauna da ita tunda har ma ya iya ɗirka mata ciki don uban shi. Ni bari ma in je kicin, na bar abu a wuta. Ina jiransa zai dawo ya same ni ne ai. Sai na nuna masa cewa duk abin da yake faruwa ba wai tsoron shi muke ji ba. Za mu iya dealing da shi. Ta juya ta wuce cikin kicin, bata saurari daɗin nata ba. Bata saurari daɗin nashi ba. Shi kuma girgiza kansa yayi yana mamakin zafi irin na Momi. Ɗaukar remote yayi ya kunna TV yana neman tashan da zai kalla. Almost 20 minutes before ma suka ji shigowar motan Sharif. Daga baya sai gashi ya shiga cikin falon, fuskarsa haɗe har yanzu da ɗan kumburi a saman fuskarsa. Shigowa yana ɗan motsa bakinsa alaman yayi sallama. Well, Daddy tun da yayi masa kallo ɗaya ya ɗauke kansa. Har sai da ma ya ƙaraso wurinsa before ma ya kalle shi ya ce, "Ka tsaya ka min kerere a kai, ka zauna mana, za mu yi magana ne. Zauna." Zama ya kan kujerarsa a ƙasa kansa kuma a zama ya saman kujera kansa a ƙasa bai ɗago ba. Shi kuma Daddy yayi banza da shi yana ci gaba da kallonsa. Sai daga baya Momi ta fita ita ma ta ga Sharif ɗin zaune ya haɗe fuska. Ta taho ta zauna tare da niyyar yin magana. Sai Daddy ya katse ta da furta, "Momin yara, ina fruit ɗin da nace ki yanka min? Ina yake?" Ta sha'afa saboda Allah. Allah Allah take yi ma ta fito ta samu Sharif. Shi yasa ta ma manta da su bata ɗauko ba. "Wallahi na manta Alhaji. Bacin ran da yaron nan ya saka min ma na ma manta ma ban taho da shi ba." Sai ta miƙe ta shiga kicin ta ɗauko. Well, Daddy ya dubi Sharif ya ce, "Ashe ma Sharif akwai ranar da zamu nemi alfarma a wurinka ka kasa mana? Mu aura maka yarinya amma ka nuna mana ma ba mu isa ba, dole ma sai ka yi yaƙi da mu. Ko wasu suka yi maka wannan kyautar, ai ba iyayenka ba, ba za ka watsa musu ƙasa a ido ba ko? Mu ne iyayenka." Ya ƙare magana yana nuna kansa da yatsa, sai jinjina kansa yana jan numfashi alamar abun yana ƙona masa rai ba kaɗan ba. Sharif kuma yana sauraron su kansa a ƙasa ya kasa cewa komai. A sa'ilin Momin ta ɗauko ta taho ɗauke da tire ta ijiye a saman center table tana matso mishi da shi. "To, abun da aka yi maka, abun da kai yayi maka kyau. Amma ka san da sanin Maryam ‘yar uwarka ce kuma matarka, wallahi summa tallahi babu mai raba auren nan naku. Dole ne ka zauna da ita ko kana so ko baka so. Kayi kaɗan mu zaɓa maka abu ka ƙetare mana. Muna ganin abun da ya dace da kai tunda ma kai yaro ne. Amma muka nema maka ka nuna mana wai ka fi mu wayo ko? Ba mu san ma me ya kamata ma dai da kai ba kake so ka nuna mana ko? Eh, Alhaji, ai wallahi, wallahi kai ka zauna ma kana masa magana cikin sanyin rai. Kuma dan kai fitsararre ne, yarinyar da ka nuna baka ƙaunarta, baka son ta, amma don kini bibi ka zagaya kana neman ta har kai mata ciki, kuma kake tunanin zaka iya tserewa aurenta, ai baka isa ba Sharif, kayi kaɗan don ubanka. Maryam dole sai ka zauna da ita tunda ma ka nuna ma tana da amfani a wurinka har ka iya zuwa ka biya buƙatarka a wurinta." Cikin tashin hankali Sharif ya ɗago yana duban Momi ya ce, wacce take tsitsiye mishi tsiya cikin fushi da ɗaga murya. Kwata-kwata ma bai gama fahimtar maganar nata ba, don ya kasa gane cikin da take ce yayi mata. Bakinsa na rawa ya ce, "Momi, ciki kuma? Ciki fa? Ko za ka ce ba kai ba ne? Ko kuma dan ka ɗauki Maryam ɗin ‘yar ƙauye ba ta da wayon da za ta nuna ka ta ce ka yi mata ciki ne? Ai Allah ya kama ka tun daga shi har da result ma ka samu. Sai ka shirya zama da ita har ƙarshen rayuwarka. Bai kai ga yarinyar nan ba kai ba, yarinyar nan mara tarbiyya wacce ma ba san ma darajar kansu ba. Ita wannan ɗin da ka tsana ita ce dole za ka zauna da ita, amma babu kai ba wancan yarinyar. Na raba ku rabuwa na har abada.
Da sauri ya miƙe kan ƙafafuwansa duk da wani irin jirin da ke mamayarsa, cikin tsananin damuwa da tashin hankalin da ya bayyana akan fuskarsa da still da yana ɓacin rai. Labbansa yana haɗe yake cewa, "Wai Mommy, ta ya ma za ku ce na yi mata ciki? Ni ne zan yi wa yarinyar nan ciki? Ta ina na yi mata ciki? Wallahi ƙarya take min, sharri ne, ba zan taɓa iya haɗa shimfiɗa da ƙasƙantacciyar yarinyar nan ba. Never, wallahi ni ban yi ba." Mari Momi ta kwaɗa masa don tsananin fushi da takaicin maganar nasa. Don ubanka ƙarya za ta yi maka? Ko kuma cikin da likita ya faɗa mana ƙarya ne ba gaske ba? Sharif, kana cikin hayyacinka kuwa? Mu kake so ka wulaƙanta ko me kake nufi? Eh? To, yayin da tun minti 5 baya nake ta jin alamar cewa ya kamata in tashi in haƙura da karatun nan, in haƙura da kawo labarin nan tunda na fara shirme, na gaza. To yanzu kan Allah ya kawo mu lokacin da za mu dakata a wannan littafi na 32. Sai mun haɗu da ku a littafi na 33 don jin yadda za ta kasance. Littafi na 32 ya zo ƙarshe, littafin Sharif.